Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Muhammad da kanun labarai.
To Hawa, 'yan sanda sun ce akalla mutum 11 suka mutu a ranar Talata bayan da wata motar mai ta fashe a kusa da wata babbar hanya a ƙasar Uganda. Dakarun ƙasar Iraki sun kashe kwamandojin ƙungiyar IS guda tara, ciki har da wani babban jigo a ƙasar. Blinken ya buƙaci Netanyahu da ya tsagaita wuta a Gaza bayan kashe shugaban ƙungiyar Hamas.
Kanun labaran kenan. A babin rahotannin namu za ku ji yadda wasu ma'aikata a Najeriya ke sallama da ayyukansu suna ji suna gani saboda matsalar tsadar abin hawa zuwa wurin aiki.
Kan da Allah, mu da za a iya maida mana manmu a kan lita ₦185, wallahi da za mu ji daɗi. Amma dai tsakanin da Allah muna buƙatar sassauci daga hannun gwamnati saboda talaka na cikin damuwa.
Muna kuma tafa da rahoto kan yadda wata ƙungiya tare da tallafin ƙasar Kanada ta samar da wuraren kula da lafiyar 'yan mata matasa a asibitoci bakwai da ta gyara a jihar Sokoto.
To wannan gaskiya zai ƙara encouraging ɗin yaranmu matasa mata don su halarci zuwa asibiti, babu jin nauyi, babu jin kunya.
Sai a kasance da mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafe. Kamar kowace ranar Laraba, yau ma muna tafe da shirin Baki Mai Yanka Wuya tare da Murtala Faruk Sanyinna, amma fa duk sai bayan an sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. 'Yan sanda sun ce akalla mutum 11 suka mutu a ranar Talata bayan da wata motar mai ta fashe a kusa da wata babbar hanya a ƙasar Uganda. Kakakin 'yan sanda Patrick Onyango ya ce motar dakon man ta kife ne bayan wani haɗari da ya faru, daga bisani kuma ta fashe a wani gari da ke wajen Kampala, babban birnin ƙasar, inda bakin hayaki ya turnike sararin samaniya. Wani faifan bidiyo da wani ɗan kallo ya yada ta intanet ya nuna yadda mutane ke ɗibar mai daga babbar motar da ta kife. Wannan haɗari ya yi kamanceceniya da abin da ya faru a Najeriya a makon da ya gabata, wanda ya sanadin mutuwar mutane sama da 150, ciki har da yara ƙanana. Mutane waɗanda suka garzaya wurin don kwasar mai daga babbar motar da ta kife suna fatan sayar da man ne, duk da gargaɗin da aka yi musu na kada su je wurin. Dakarun ƙasar Iraki sun kashe kwamandojin ƙungiyar IS guda tara, ciki har da wani babban jigo a ƙasar, kamar da hukumomin Bagadaza suka sanar a ranar Talata, yayin da ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce dakarun Amurka biyu sun samu rauni yayin harin. Rundunar haɗin gwiwa ta Iraki ta faɗa a cikin wata sanarwa da ta fitar cewa dakarun yaƙi da ta'addanci sun kashe 'yan ta'adda tara, cikinsu har da wanda ake kira da gwamnan Iraki na ƙungiyar IS, wanda aka bayyana sunansa da Jassim Almazrouei Abu Abdulkadir. Sanarwar ta ce harin da aka kai a tsaunukan Hamrin da ke arewacin ƙasar an kai shi ne tare da taimakon fasaha da kuma bayanan sirri da ƙawancen yaƙi da masu ikirarin jihadi ƙarƙashin jagorancin da Amurka suka bayar. Sannan ta faɗa cewa an ƙwace makamai masu yawa a farmakin da ake ci gaba da kaiwa. Kakakin ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon, Manjo General Pat Ryder, ya ce cibiyar ba da umarni ta Amurka da dakarun Iraki sun kai wani farmaki na haɗin gwiwa a Iraki, inda aka auna wasu manyan shugabannin ƙungiyar IS a cikin dare. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A ranar Talata, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya buƙaci Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ya yi amfani da damar da aka samu bayan kisan da aka yi wa shugaban Hamas Yahya Sinwar a makon da ya wuce don kawo ƙarshen yaƙin da ake yi da Hamas a Gaza, tare da ganin an sako sauran mutane 101 da ake garkuwa da su, waɗanda kusan 60 daga cikinsu ake kyautata zaton suna raye.
I believe very much that the death of Sinwar does create an important opportunity to bring the hostages home, bring the war.
Na yi imanin cewa mutuwar Sinwar ta samar da wata muhimmiyar dama da za a dawo da waɗanda aka yi garkuwa da su gida, a kuma kawo ƙarshen yaƙin da tabbatar da tsaron Isra'ila. Netanyahu, kamar yadda kafafen yada labarai suka nuna a ganawar da aka kwashe sa'o'i 2.5, ya shaida Blinken cewa kashe Sinwar na iya yin kyakkyawan tasiri kan sako waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma Isra'ila ta cimma burinta na kawo ƙarshen mulkin ƙungiyar Hamas a ɗan ƙaramin yankin da ke gefen tekun Mediterranean.
Wannan ita ce ziyarar babban jami'in diflomasiyyar Amurka ta 11 a yankin Gabas ta Tsakiya tun bayan barkewar yaƙin Isra'ila da Hamas sama da shekara guda da ta wuce. Ya kuma matsa wa Netanyahu da ya ba da damar kai ƙarin kayan agajin jin kai ga Falasɗinawa da ke fama da yunwa a Gaza, musamman dubun dubata fararen hula da suka makale sakamakon ci gaba da fada a wurin mai wahalar shiga na arewacin Gaza. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya ce Blinken ya buƙaci shugaban na Isra'ila da ya kawo ƙarshen rikici a Gaza ta hanyar samar da dawwammamen tsaro ga Isra'ila da Falasɗinawa.
An jima kaɗan Muhammad zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma kafin nan, bari mu je ga rahotonmu na farko da zai kai mu Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, domin jin yadda wasu ma'aikata a ƙasar suka fara ajiye ayyukansu suna ji suna gani saboda matsalar tsadar abin hawa zuwa wajajen aiki sakamakon matsanancin tsadar man fetur a ƙasar mai arzikin mai. Ga wakiliyar Halima Abdulra'uf da cikakken rahoto.
'Yan Najeriya daga sassan ƙasar daban-daban, musamman ma waɗanda ke aiki a kamfanoni masu zaman kansu, na ta ajiye aiki kusan kullum ne sakamakon tsadar kuɗin motar safa wanda ke da alaƙa da tsadar litar man fetur, suna mai kokawa ga tsananin rayuwar da lamarin ya jefa su a ciki tare da neman gwamnati ta kawo musu ɗauki. A game da wannan batu mun ji ta bakin direban motar kasuwa wanda ke jigilar fasinjoji tsakanin Abuja zuwa Kaduna, wanda ya ce.
Sunana Abdulrahman Muhammad. Tsakanin da Allah akwai damuwa saboda ayyukan gaba ɗaya komai ya canza sakamakon tsadan mai. Idan za mu je Abuja da akalla ƙasar muna a san 3,000 a hannun fasinja, kuma wanda za mu zuba zuwa dawa bai wuce kamar man 11,000. Sai kai ga wannan man yanzu za mu sha shi zuwa Abuja mu dawo sai mun sha man 40,000. To kuma muka sha man 40,000 ɗin nan a 5,000 5,000 ma daga iya zuba zuwa Kaduna gagaran fasinjoji suke. Wani zuban sai ka je ka dawo da wuce ka tsira da 2,000 ba. Wallahi wani zuban ma samun balas ma gagara yake. Abubuwan gaskiya sun rincaɓe gaba ɗaya, sai dai Allah ya kawo mana mafita. Tsakanin da Allah mu da za a iya maida mana man mu a kan lita ₦185, wallahi da za mu ji daɗi. Amma dai tsakanin da Allah muna buƙatar sassauci daga hannun gwamnati saboda talaka na cikin damuwa. Kowa ya zama kamar almajiri.
Ita ma ma'aikaciya a wani kamfani mai zaman kanshi da ke birnin tarayya Abuja ta ce.
Sunana Hope Williams. Wata ɗaya ya wuce, gana ya ce wai babu kuɗi a company. For that reason, mutane shida were dropped. Amma na samu wani aiki daga Gudu. Magana kuɗin mota, saboda daga Dutse zuwa Bega 1,000 ne. When I consider it, they are offering 100,000. Kudin mota is about 70,000. Mamana zan bata family support. Na ba mamana ko 20,000 ko 15,000. I'm almost left with nothing. I had to abandon the process.
A jihar Legas kuwa, wata matashiya mai suna Adedike Ogunkoya ta bayyana cewa
I turned down a job offer because of the economy of the country.
ta ƙi karɓan wani sabon aiki da ta samu wanda za a riƙa biyan ta 50,000 sakamakon matsin rayuwa da tsadar kuɗin mota.
One, they are paying me 50,000. Now I am to go to work six times a week. Going to work, I'll be spending 1,500. Coming back is the same amount.
A wani ɓangare kuma, masani a fannin tattalin arziki ya ce.
Sunana Abdulrahman Adamu Fantami, kuma malami ne a nan jami'ar Nizwa da ke nan ƙasar Oman. So a zahirin gaskiya, hauhawan kuɗin makamashi na man fetur ya yi sa da yawa ma'aikata, musamman wanda suke aiki a ma'aikatu masu zama kansu, cikin wani mawuyacin hali. So a je an ce kai ƙaramin ma'aikaci ne ko kuma an baka mafi ƙarancin albashin da ake kira ₦70,000. Abincin nawa zaka saya? Buhun shinkafa ana magana ₦120,000. Kuɗin wutar lantarki nawa zaka biya? Kuɗin ruwa. Wannan abun sai ya sa mutane da yawa suna kallon cewa to da wannan fa gwara masu aje aiki din su kama kasuwanci. Ma'aikatu masu zaman kansu suna da wani abu, duk inda suka ga cewa kai kwana 3 baka zuwa, to haka za su sallame ka su ɗauki wani. Su kuma wanda suke aiki a gwamnati, to gwamnati da ke bata tsawwalawa abin da ake ma'aikatu da dama, to an koma shifting. Hatta asibiti wannan yanzu shifting ake.
Da muka tuntuɓi shugaban ƙungiyar dillalan man fetur na Najeriya, Alhaji Mai Ganda Shattima, ya ce.
Ko shakka babu akwai canjin farashi, amma dai abin da za mu kira al'umma kada hankalinsu ya tashi, domin mu Independent Petroleum Marketers muna nan muna ɗaukan kowane irin mataki da ya kamata mu ga cewa an sauƙaƙa ma al'umma duk da ƙarin farashin da aka yi.
Duk da cewa jihohi kamar su Kwara.
Rivers, Ondo, Kogi, Abia, Gombe, Lagos, Ogun sun amince da fara aiwatar da mafi ƙarancin albashi na 70,000 zuwa 85,000. Ƙungiyoyin fararen hula a Najeriya sun ce dole ne gwamnati ta sake nazari don ba abin da 70,000 zai yi wa mai iyali a yanayin da ake ciki yanzu. Duk ƙoƙarin ji ta bakin gwamnati akan matakan da ake ci gaba da ɗauka na kawo sauƙi ga al'umma dai a wannan lokaci ya ci tura, domin kuwa mun aika sakonnin karta kwana kuma ba mu samu amsa ba. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
An gaida Halima Abdulra'uf. Masu saurara tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga ci gaban labaran duniya.
Ƙoƙarin da abokan hamayya Amurka ke yi na raba kan Amurkawa da haifar da rashin yarda a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa ya fara kamari, a cewar wasu manyan jami'an leƙen asirin Amurka, waɗanda suka yi gargaɗin cewa wasu ƙasashe na karkata ga ɗaukar matakan da suka dace na haifar da tashe-tashen hankula masu nasaba da zaɓe. Wannan kiyasin baya-bayan nan da aka fitar a bainar jama'a, wanda ofishin daraktan leƙen asiri na ƙasar ya fitar da su a ranar Talata, na zuwa ne makonni 2 kacal kafin Amurka su je rumfunan zaɓe a ranar 5 ga watan Nuwamba domin zaɓar sabon shugaban ƙasa da kaɗa ƙuri'a a jerin zaɓen jihohi da na yankuna. A cewar kiyasin, wasu 'yan ƙasashen waje, musamman Rasha, Iran da kuma China, suna ci gaba da himmatuwa wajen haifar da rarrabuwar kawuna da raba kan Amurkawa da kuma raunana amincewar Amurkawa da tsarin dimokuraɗiyyar ƙasarsu, wanda suke ganin ya yi daidai da abin da ya dace da bukatunsu. Amma ya yi kashedin cewa hukumomin leƙen asirin Amurka suna samun ƙwarin gwiwar cewa Rasha ta fara shiga cikin shirye-shirye da nufin ta da husuma. Daga ƙarshe, kamfanin sadarwa na ƙasar Habasha ya fara sayar da hannun jari ga jama'a a wani mataki na kafa sabuwar kasuwar hada-hadar hannayen jari ta ƙasa da kuma baiwa 'yan ƙasar damar zuba hannun jari a kamfanin, wanda ya kasance ɗaya daga cikin mafi girma da riba a ƙasar. Ethio Telecom zai kasance kamfani na farko da aka jera a sabuwar kasuwar hada-hadar hannayen jari ta Habasha ko ESX, wanda zai fara aiki a watan Nuwamba. Za ta kasance kasuwar hannun jari ta farko a ƙasar tun cikin shekarun 1970. Firayim Ministan Habasha Abiy Ahmad ya faɗa a ranar Laraba da ta gabata cewa kamfanin Ethio Telecom zai mai shekaru 130 yana bayar da kashi 10% na hannun jari ga jama'a, wanda duka hannun jarin miliyan 100 ne. Masu zuba jari, waɗanda dole ne su zama 'yan ƙasar Habasha, za su iya sayan hannun jari har 3,333 na kamfanin akan farashin bir 300 ko kwatankwacin dala Amurka 2.50 a kowane hannun jari ɗaya. Shugabar kamfanin Frehiwot Tamiru ta ce yanzu za a rinka kiran kamfanin da Ethio Telecom PLC.
Muhammad Hafiz Baballe aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. To madalla, har yanzu dai muna Najeriya, wannan karan a jihar Sokoto, inda jihar ta samu wani tagomashi daga wata ƙungiya mai suna Plan International da tallafin ƙasar Canada da ta samar da wuraren kula da lafiyar 'yan mata matasa a asibitoci bakwai da ta gyara a jihar ta Sokoto. Daga jihar Sokoto ga Muhammad Nasir da ƙarin bayani.
Akasari a asibitocin Najeriya za a tarar da akwai sassan kulawa da jarirai da ƙananan yara da ma manyan mutane, sai dai yana da wuya a samu sashe mai zaman kansa inda ake kulawa da lafiyar 'yan mata matasa masu tasowa. Wannan kuwa baya rasa nasaba da yadda wasu 'yan matan ke kyamar zuwa asibitoci saboda dalilai kamar kunya da ba kowa suke iya yi wa bayanin matsalar da ke damunsu ba. Ƙungiyar kula da ayyukan kiwon lafiya da taimakon al'umma ta Plan International Nigeria, ta bakin daraktan ta a Najeriya, wanda ya maganta ta bakin Helen Ediom, ya ce bincike da aka yi a shekarar bara ya nuna kusan kashi 70 na 'yan mata matasa ba su zuwa asibiti saboda ba su samun keɓancewa su faɗi bukatunsu cikin sirri.
A study that was done last year shows that almost 70% of adolescents do not go to health facilities for one reason: the lack of privacy in those facilities. And so this is something
Akan hakan ne ƙungiyar ta samar da sashe na kula da 'yan mata a asibitoci bakwai da ta gyarawa gwamnatin jihar Sokoto. Fatima Muhammad Rabo jami'a ce mai kula da matasa a ƙungiyar ta Plan International Nigeria.
Saboda mun san insha Allah wasu matasa da yawa da ba su zuwa asibiti saboda suna dibin Kamar nauyin tahowa su haɗu matsalolinsu tare da mutane gaba ɗaya. Mun san insha Allahu in wanga abu ya taso, an ka fahimce shi, an ka ji daɗi ne, zai yi tasiri ƙwarai ga matasanmu. Maimakon su rinka zuwa kemis kemis inda waɗanda ba ƙwararru ba suna faɗin matsalolin su, ana musu abin da bai dace ba, to insha Allah za su rinka zuwa asibiti su samu cikakken kulawa.
Wannan ba shine kaɗai yunkurin kulawa da 'yan mata ba, domin ƙungiyar ta ce ta tsara sai ayyukanta sun kai ga mata kimanin miliyan 20 'yan Najeriya, a cewar Helen Ediom.
We want to reach 20 million girls in Nigeria, providing services across every aspect.
Ta ce wannan aikin da aka yi yanzu somin taɓi ne, domin mata za su amfana da yawa. Al'ummomin da suka amfana da waɗannan ayyuka na gyaran asibitoci sun nuna gamsuwa da jin daɗi akan wannan ɗauki da ƙasar Canada ta kawo musu ta hannun Plan International Nigeria.
Kana magana da Professor Umar Obandawa Jabu, a wakilin sarkin Birnin Jabu Alhaji Aliyu Garba na biyu. Ya wakilto ne don in nuna godiya ta ga Plan International da kuma gwamnatin jihar Sokoto da kuma gina Friendly Center, Adolescent Friendly Center. Ba shakka wannan zai kawo wani cigaba sosai al'amuran lahiya.
A matsayina na magajin Arkilla kuma WDC chairman na wannan asibiti, za mu kula da ita insha Allahu yadda ya kamata. To wannan gaskiya zai ƙara encouraging ɗin yaranmu matasa mata don su halarci zuwa asibiti, saboda sadda duk sun kaji wata matsala, babu jin nauyi, babu jin kunya, za su zo su yi bayani kuma a yi musu maganin wannan matsala insha Allah.
Ƙungiyar dai ta ce ta mayar da hankali wajen kula da 'yan mata saboda bincike ya nuna cewa kashi 78 cikin 100 na 'yan mata a arewacin Najeriya suna yin aure kafin shekara 18 na rayuwa, kuma suna fara takalihin haihuwa tun suna shekara 15. Don haka akwai buƙata a mayar da hankali wajen ceto rayukansu ta fannoni mabambanta. Tuni dai da gwamnatin jihar Sokoto ta karɓi asibitocin da ƙungiyar ta gyara mata.